Sarki mai daraja ta ɗaya a Najeriya ya zama ɗan fim ɗin Amurka. Shin mata na mutuwa saboda ƙuncin zaman aure? Adam Zango na yunƙurin rabuwa da matarsa ta shida.
Wata sabuwa.
A makon jiya ne Mansura Isa ta tayar da ƙura a shafinta na Instagram bayan ta ce yawancin matan da suka mutu a gidan mazansu da za a bincika da sai an ɗaure mazansu ko a rataye su. Tare da wani hoto da ta wallafa ta rubuta cewa da za a yi binciken mutuwar matan aure da yawa a gidan mazansu, da maza da yawa suna gidan yari ko a musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sannan ta ƙara da cewa Allah ya miki rahama Bahijja, Allah ya sa mu cika da imani. Mata da yawa za su fahimci abin da nake nufi. Mata da dama suna cikin ƙunci a gidan aurensu amma babu wanda za su bayyanawa kuma ba su da waɗanda za su ba su goyon baya. Ko bayyanawa ba za mu iya yi ba, wasu tsoron abin da za a faɗa ma suke yi ba ma tsoron Allah ba. Idan ba a manta ba, Mansura ta taɓa faɗa a wata zantawar da ta yi da Aminiya cewa ta shiga tasko sosai a zaman aurenta kafin daga bisani ta fito, wanda a cewarta duk da hakan sai da ta sha caccaka daga mutane. Waɗanda suka yi tsokaci kan rubutun nata sun haɗa da Hafsat Tuge, wadda ba daɗe ba tsohon mijinta ya zarge ta da fara yin fim ba da izininsa ba alhalin da igiyar aurensa a kanta, zargin da ta ƙaryata. Hafsat ta ce, "Wallahi kuwa, wallahi, hmm." Dambarwar Hafsat ta tayar da ƙura ne bayan wata dattijuwa ta fito a bidiyo tana cewa ita mahaifiyar jarumar ce kafin daga bisani ta ƙaryata kanta da kanta a wani sabon bidiyon. Wani mai suna I am Almajir ya yi wa Hafsat martani cewa, Allah sarki 'yar uwa, ke ma duk da ya rabu da ke amma sai da ya so ya ɓata miki suna da. Ya ga baki wulaƙanta ba shine ya biyo ki ta nan, Allah dai ya shirya mu. Sai dai wani mai suna Buhari cewa yayi, haka ma da za a binciki mutuwar wasu mazan, wasu matan za su sha ɗauri har igiya ta saura. Sai kuma wani mai suna Umar Dukko da ya ce, ka ji matan nan ta ji wuta, to ki kai shi shi ma a masa mana, tunda da ganin alamar hakan kin fara da na sani. Allah ya sa mu dace mu kuma fi ƙarfin zuciyar mu, amin. Ita kuma Bilkisu Mrs cewa ta yi, ki haƙuri ki zauna ki zaman yaranki duk shine zai kashe mata a gidan miji, kuma babu inda aka ce idan ka mutu babu aure wuta za ka shiga.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, fitaccen jarumi a masana'antar fim Adam Zango na dab da rabuwa da matarsa Safiya Chalawa. A wani faifan bidiyo da ya fitar, jarumin ya bayyana cewa matar tasa ta zaɓi kasuwancinta wanda hakan ya sa babu yadda zai face ya haƙura. A ƙarshe ya ce za a ji labarin daga baya amma kada a masa mummunan fassara. A cewarsa ba zai ƙara aure ba idan har ya rabu da matarsa Safiya, inda ya ƙara da cewa dama yana da yawan aure-aure ne bayan rabuwa da wata domin ya guje wa faɗawa zinace-zinace musamman saboda ɗaukakar da Allah ya masa. Idan ba manta ba, a ranar Juma'a 25 ga watan Afrilun shekarar 2019 ce aka ɗaura auren jarumin da amaryarsa Safiya a fadar Sarkin Gwandu a jihar Kebbi. Safiya ce matar Zango ta shida, kafin ita ya auri Amina, sai Aisha ta biyu wadda ya aura a garin Shika da ke Kaduna, ita kuma ta haifa masa yara uku. Matarsa ta uku sunanta Maryam wadda ya aura a jihar Nasarawa. Sannan ya auri ta huɗu ita ma mai suna Maryam AB Yola wadda ta fito a fim ɗin Nas wadda ya aura a garin Yola na jihar Adamawa. Sai a shekarar 2015 jarumin ya auri Ummu Kulsum 'yar ƙasar Kamaru, ita ma ta haifa masa yarinya Murjanatu. Sai kuma matarsa Safiya wadda ita ce ta shida. An sha yi wa Safiya shagube cewa Zango zai rabu da ita, inda take nuna cewa matuƙa raba. Safiya wadda take kasuwanci a kafofin sadarwa tana yawan nuna soyayyarsu da jarumin ta hanyar sanya hotunan su ko dai a tare ko sanya hotonsa ta yi rubutun soyayya. Sai dai Aminiya ta leƙa shafinta na Instagram inda ta ga ƙarshen hotonsa da Safiya ta saka shine ranar 30 ga Satumban bara a bikin zagayowar ranar haihuwarsa.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, Ooni na Ife, Oba Adeyeye Ogunwusi ya fito a wani fim ɗin masana'antar Hollywood ta ƙasar Amurka a karon farko. Sarkin dai ya kasance abin labari a watannin baya, inda a cikin ɗan ƙaramin lokaci ya auri mata sama da 10 bayan ya sake zama gwauro, batun da ya tayar da ƙura musamman a kafofin sada zumunta. A fim ɗin da ya fito mai suna Take Me Home, Oba Adeyeye Ogunwusi ya fito ne a matsayinsa na asali, wato Oni na Ife, wanda ake tunanin zai ƙayatar da masu kallo. Fim ɗin Take Me Home, wanda Oni na Ife ya fito a ciki, ya yi ƙoƙarin fito da abubuwan tarihi na asali. An gina shi ne kan labarin wata yarinya Ba'amurkiya wadda dodanni suka shige ta bayan ta sanya kayan wasu dodannin Afirka da 'yan yawon buɗe ido suka sace a garin Ile Ife. A ƙoƙarin ceto rayuwar yarinyar ce iyalanta suka samu wasu 'yan Afirka mazauna Amurka da suka yi musu kwatance, suka kamo hanya kacokam ɗinsu suka yi tafiyar da ta jefa su cikin halin ƙaƙa-ni-kayi. A matsayinsa na shugaba kuma jagoran Yarabawa da addininsu na gargajiya, Oni na Ife ne ke da alhakin roƙon dodannin nasa Orisa. A cikin fim ɗin, Oni na Ife ya bayyana irin al'adun al'ummar Yarabawa da kuma muhimmancinsu ga al'ummar Yammacin duniya. Masanin tarihi kuma furodusa Dotun Taylor shi ne ya shirya fim ɗin. Jaruman Hollywood da suka fito a ciki sun haɗa da Dave Sheridan da Amber Rivet da Felissa Rose da Meji Black. Sai kuma 'yan Nollywood irin su Abdullateef Adedimeji da Bayo Bankole, Boy Alinco na fim ɗin Papa Ajasco da sauransu.
Kaɗau masoyi, kullum ina binki, sallar ƙauna da sogunki na yi. Kalma ta soyayya ko ɗaya kin kasa min in ji sanyi. Ko ƙaunar ki za ta kashe ni, ki sani ba zan daina ba.
I don't know what you say. I don't know what you say. I say I don't know what you say. I don't know what you say.
My friend want to be with you as a family.